Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina tsaye na ce mata ta kawo jakar don babu inda za ta tafi, in ma har ta ce haka ne ai a gurina aka kawo ki ba gurinta ba ko? Magana yake mata amma sai take tamkar bata ji me yake tambayar ta ba a lokacin. Wani tsawa ya daka mata wanda ya nuna mata cewa ba wasa a zancensa. Ta san halin shi sarai dan takan daɗe tana ɓata mai rai ta haƙuri. Amma duk ranar da ta ga cewa yana mata tsawa to dole ne ta shiga taitayinta. Dan idan har bata nutsu ba, ba za ta gane kuranta sosai daga gare shi. Shi mutum ne mai haƙuri sosai a yanda ta san shi, yanzu ne ma da suka yi yawa har take jin zancen shi akai-akai. Saboda canjin yanayin da gidan nasu ya samu na kowacce da irin nata halin. Don haka tun wannan tsawar da ya daka mata ya sa ta juyowa don ta san cewa ta kai ƙarshen shi. Ya ce tambayar ki nake yi, me wannan matar mai taimaka miki ta yi miki da har za ki kore ta? Cikin dakiya ba don ta so ba ta buɗe baki ta ce haka kawai na ga bana buƙatar ta a tare da ni. Ya ce good, amma wallahi ki sani babu wacce za ta ƙara wani wahala da ke a gidan nan. Ke har kina ganin cewa kin samu lafiya kenan da za ki wa wannan matar irin wannan wulaƙancin haka? To bari ki ji. Ni ba na wulaƙanta ɗan adam a rayuwata, sannan ba na azawa mutum laifin da ba nashi ba, don haka ba za ta bar gidan ba don ke. Asali ma ai ba gurinki aka kawo ta ba ko? Don haka za ta zauna ne wacce ta zo gidan domin ta. Ta ce kana nufin za ta zauna da Minatu? Wani kallon banza ya watsa mata tare da juyawa ya bar ɗakin. Sai kuma ya dakata ya juyo a fusace yana cewa zancen kuma da har kike ƙoƙarin yaɗa ma duniya da kanki. Ke ki sani dan in dai ni ne ba ma mijin. Ya zancen da kike ƙoƙarin yaɗa ma duniya da kanki. Ke ki sani dan idan dai ni ne ba mai jin wannan zancen a bakina. Dan in ma har da gaske ne wallahi na bar mutum da Allah dan ni Allah yana tare da ni. Daga haka ya sa kai ya bar ɗakin a cikin fushi ba tare da ya jiyo ba. Muna kicin ya same mu tare da Ramatu ya ce ke daga yau wannan za ta dinga zama a gidan nan a matsayin mai gyara ko'ina da kuma kula da wasu abubuwa. Don haka sai ki sa a kwashe kayan da ke wancan ɗakin na kusa da ke ta zauna tare da ke. Godiya Ramatu ta fara mishi tare da kwararo mishi addu'a ya fara tafiya. Yake cewa ki tabbatar da cewa kin sha maganinki a lokaci, idan har jikinki bai bari ba ki kira ni mu koma wani asibitin. Na amsa da cewa to yaya, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare ya kare. Ya ce min amin ciki ciki. Na juya gurin da Ramatu take tsaye tana share hawaye na ce don Allah dai ki haƙuri ko ita ma Anti Sadiya ɗin za ta zo ta wuce ai. Ramatu ta ce wallahi Hajiya ba don ke da mai gidanku da kuke min mutunci ba. Da babu abin da zai sa ni tsayawa akan wannan matar. Jifa kwana tai tana surfa min bala'i a kai. Wai an ce kawai a shafa mata maganin da ba ta son a shafa mata a jikinta. Cikin murmushi na ce mata ya haƙuri Ramatu, ɓacin rai ne ya sa ta miki haka. Baba Hamza na sa suka gyara mata ɗakin tare da ƙara tsaftace shi tsaf, tare muka yi girki da ita. Inda na ɗauki na Anti Sadiya na kai mata nata ɗaki. Na san cewa idon ta biyu amma sai ta lafe tamkar mai barci don kada ta amsa min. Na samu guri na ajiye mata na fito abina ba tare da na tsaya wani rigima ba. Ina fita ta buɗe ido tare da saukowa daga kan gadon don ta yi breakfast saboda yunwa take ji bata karya ba ita ma. Tun a lokacin ta fara da ta sanin rashin Ramatu a kusa da ita. Don gashi tana son a ɗaurayo mata kwaf amma ba halin hakan. Ramatu ce na samu ta gyara mun ko'ina na gidan tare da yi mana girkin dare da kuma na rana. Da safiya suka tashi da shirin son kama hanya don dawowa Abuja. Duk yadda suka so su gane mahaifana a cikin gidanmu ba su gane ba saboda yawa. Amma sai Salawatu ta ce wa Anti Mariya a kai su su gaida mamana don ba su ganta ba. Anti Mariya ta ce, ai ita ce wacce ta kawo muku abincin da kuka ci jiya da daddare. Sauran kallon junansu suka yi suna cewa da Turanci wai kada fa a yi camin ɗinsu. Sai kuma suka murmusa a tsakaninsu. Sun samu mamana tana gyara ko'ina sai ƙamshin man gyaɗan da ta soya wanda za ta zuba wa shinkafa da waken da ta dafa musu na gidan don a karya da shi.
Saboda babana shi tun safe ake mai abincin da zai ci kafin ya fita zuwa gurin neman kuɗin shi. Idan da ɗan abin kwaɗayi ne kuma sai a saka mishi a kula ya tafi da shi. Cikin mutunci da sakin fuska Mama Saratu take musu sannu da zuwa. Sai wani yatsune yatsuna fuska suke yi kamar masu jin wari. Babana ya fito daga ɗaki yana musu sannu da zuwa tare da tambayar sauran abokan zama. Ba su wani daɗe ba suka fito don dama gulma ce ta kai su. Mama Ladi daga gurin da take zaune take cewa wai shin ku gidanku har yanzu shiru babu wadda ta motsa? Sai dai ai ta kawo muku kuna ci kuna zubawa a masai. Ina ita ta gidan nan da ake ta faman ƙarairayin wai ta yi ɓari ta yi ɓari. Suka haɗa ido a cikin murmushi Lubna ta ce mama babu fa wani ɓari da ta yi wannan. Wani salon kisa ne irin na wannan yarinyar. Mama Ladi mai nema a duhu ta ce ai ni dama na sani sun dai yi plan ne kawai don a ce hakan nan ɗin. Nan suka shiga kushe ni da suka ga a gurin Mama Ladi suna cewa wai duk yaya Abubakar hankalin shi na gurina. Ta fara faɗa tana cewa ai dama na sani wannan mugun irin da aka haɗa shi da ita ba zai gane komai ba, balle kuna tare da shi. Maganganu dai suka ɗauki lokaci suna yi a kaina tare da su, suka ba ta kuɗi ita da Baba Buhari. Amma sai Baba ya ce su bar shi kawai ya gode. Sun yi wa Malam Tsoho sallama wanda yake yi tamkar bai fahimce su ba. Bayan tafiyarsu na gida ya ɗauki zancen cewa ai ko Minatu ta shiga uku don wannan matar ai ƙila ma ta girmi mamana nesa ba kusa ba. Wasu su ce ai wannan ba dai ta haihu ba sai dai don kawai a zauna kawai. Irin wannan zancen ne har ya ta yawo a ƙwaƙwalwar Mama Ladi duk hankalinta ya tashi jin da ta yi. Hankalinta duk ya ɗaga tana ta tunane-tunane kala-kala. Dan fa a gaskiya ya kamata a ce yanzu an fara haihuwa a gidan mai sunan Malam. Mata har uku amma shiru haka. Da haka ta ɗauki waya ta kira yaya Abubakar Mariya sarkin faɗanta. Tana zaune daga gefe guda tana sauraron su. Bayan sun gaisa take cewa ta bugo mai ne don ta ji ko me ke faruwa a gidan shi haka shiru. Cikin rashin fahimta ya ce ban fahimta ba fa mama. Ta ce ina nufin har yanzu a ce matanka babu wacce ko ta yi ɓatan wata ne wai daga cikinsu. Ya yi ɗan murmushi ya ce mama ba Minatu ta yi wannan ba ‘yan kwanakin da suka wuce. Rufe man baki ka ji? Na rasa ko me kake tsinta a gurin wannan ‘yar ƙaramar yarinyar haka. Wai a ce yarinya kamar Minatu tana juya ka kamar ɗan ƙaramin yaro? Murmushi ya dan ya san ina zancen ya fito har mamaki mai wannan ƙorafin. Murmushi kawai yake yi na takaici tare da girgiza kanshi. Suna gama waya da mama ya ce wa Salawatu, Suna gama waya da mama ya ce Salawatu, ba za dai ki canza ba kenan. Sai kuma tunanin zancen cikin da Salawatu ta ce mai tana shi ya faɗo mai a rai. To mama ta ga Salawatu da ciki? To mama ba ta ga Salawatu da ciki ba ne da har ta faɗa mai haka? Lallai akwai magana don bai taɓa jin zancen ba. Kuma tun ranar da take ce mai tana ganin kamar tana da ciki a jikinta. Minatu ce ta faɗo mai a rai sai ya tuna irin yadda ta kwana a daren jiya. Da haka ya kira layin wayata yana tambaya ko na sha magani na. Nake ce mai na sha saura na dare in Allah ya kai mu zan sha. Ya tambaya babu wani matsala ko wani wuri da ke min ciwo. Na ba shi amsa da babu komai, na ji sauƙi sosai yanzu. Ya ce alright. Muka yi sallama ya kashe wayar ita ma Sadiya ya kira ta yana tambayar ta nata jikin yadda yake. A cikin muryar ta mara marmari take cewa da sauƙi. Washe gari bayan fitar yaya Abubakar gurin aiki ba a yi wani daɗewa ba sai ga Salawatu da Labna sun shigo gidan. Ba tare da sun yi wa kowa magana ba suka shige ɗakinta. Kiɗa suka kunna suka ƙure ƙarar shi kamar gidan disko. Barci nake yi saboda rashin barcin da ban sami da daddare ba. Sai nake ji kamar mafarkin kiɗa. Har dai na kai ga buɗe idona kiɗa ne sosai kamar gidan zai tsage. Ina son yunƙurawa in tashi ne sai ga Ramatu ta shigo ɗakin ɗauke da kayan da ta wanke min. Ta ce Hajiya kin tashi? Ta ce Hajiya kin tashi? Ai dole don wannan hauka ai yayi yawa. Matar waccan ɗakin ce ta dawo shine suka saka wannan irin kiɗan haka. Cikin murmushi na ce au Salawatu ta dawo ta ce i ɗazu nan bayan fitar Alhaji. Na ce bari in tafi in gaida ita da dawowa. Ramatu ta ce min haba uwar ɗakina ai ba a yin haka. Ko kin manta da cewar da sunanki ta bar gidan nan ne wai? Yanzu abin da za a yi shine kawai duk wani addu'a neman tsari da kika iya sai ki hau faɗar shi a bakinki kafin ku yi arba da ita. Saboda duk wani sharri da ta ƙullo ta zo da shi ya koma mata. Ramatu ta ce, Furzawa 'yar banzar tabat yada ta bayan hannuwa, bare ita da duk sharrinta.
Dariya Ramatu ta bani don ganin yadda ta hakikance da zancen. Ta yi zaune saman center carpet ɗina tana cewa wallahi uwar ɗakina yanzu zama da mutane ya koma sai da dabaru. Kada ki raina zance na. Juya bayan hannuwanki ki tofe ‘yar banza sai ki rufe duk wani baƙar aniyar ta ya koma mata. Kin ga kin mata ƙaiƙayi koma kan masheƙiya kenan. Ban ƙi ta Ramatu ba tunda su manyan mata ne. Na yi kamar yadda ta ce min ɗin ta ce to madalla yanzu ko za ku haɗu duk wani mugun nufinta ba zai yi tasiri a kanki ba. Na ce na gode sai ma na ji fitar ya fitar min a rai kawai. Na gyara kwanciyata tare da taimakon Ramatu ban fita yin komai a wajen falon gidan ba. Inda zan iya haɗuwa da su. Har suka gama ihwace-ihwacensu suka bar gidan suna wani irin shewa da tafawa irin na gogaggun matan bariki. Muna ɗaki da Ramatu ina shan faten waken da na ce ta yi min. Ramatu ta ce ‘yan iska ta Allah ba taku ba, tsoffin banza kawai wasu ‘yan bariki. Na ce kai Ramatu don Allah ki daina kula su. Nan dan ni kan ba sa ko a gabana ta ce amma ke kina a gabansu ai. Har ita waccan ɗin mara marmarin. Murmushi na ƙara yi ba tare da na tanka mata ba don na fahimci tana masifar jin haushinsu. Kada na biye mu shagala shaiɗan ya ruɗe mu mu ma a kansu. Yinin ranar barci na ta yi abina ba tare da na fito wajen gidan ba. Ganin Salawatu za ta yi girki a kicin ɗin ya sa Ramatu ta tara duk wasu abubuwan da ta san ina buƙatar su ta adana. Ta dawo ɗakina ta zauna tamkar wacce take gadi na. Bayan sallar la'asar kaɗan na farka a birkice, tunanin ban yi sallah ba ya faɗo min a rai. Idona ya kai ga agogon bangon da ke manne a ɗakina na ga 4:19. Zumbur na miƙe da salati a bakina ban san cewa Ramatu tana ɗaki ba sai ji na tana cewa yi a hankali uwar ɗakina kin san fa ba ke kaɗai ba ce don haka ki dinga yi a hankali don Allah. Har zan shiga bayi sai na dakata na jiyo da sauri ina kallonta a cikin mamaki. Na ce Ramatu ban fahimce ki ba na cewa ba ni kaɗai ba ce da kika ce. Ta yi murmushi ta ce uwar ɗakina ai ko makaho ya lalaba ya ganki haka. Ya san akwai tsiron Allah a tare da ke. Gashi ko ina naki ya nuna hakan a fili. Jikin nawa da ta ce ya nuna na kai wa kallo ko ina ni ban ga wani canji da ta ce ya yi ba sam. Sai na kallo ta na yi murmushi na shige bayi kawai ba tare da na yi magana ba. Alwala nake yi amma ina ta tunanin zancen Ramatu har na fito na tada sallah. Ramatu ba ta ɗakin a lokacin da na idan ina zaune ina jan casbi ta shigo ɗakin ɗauke da kwaf ɗin ruwan zafi tana cewa na ga ruwan shayi kawai kike so shine na haɗo maki. Kamar ta san yunwa nake ji ban ɓata lokaci ba na karɓa na yi bismillah na ɗan fara kurɓawa a hankali. Na kai rabin kwaf ɗin sai na dakata na dubi Ramatu na ce Ramatu. Na ce Ramatu, dan Allah dan kin san yadda gidan nan yake hakan ya sa ko mai gidan ba na faɗa mai sai in har abin ya tabbata. Tana kaɗa kai tana cewa wannan gaskiya ne uwar ɗaki na haƙiƙa kin yi gaskiya wallahi sosai da wannan dabarar taki. Dan rashin imani zai iya sa a kawo hari ko kuma mugun baki ya kai ga yaron tun yana ciki. Na ce ashe kin gane? Ta ce ni ko na gane tun da ni na san abin da baki sani ba. Na ci gaba da kurɓar ruwan Lipton ɗina ina jin daɗin shan sa. Ramatu ta tashi tana gyara gado da ‘yan goge-gogen abubuwa. Ina gamawa na miƙe don zuwa duba Anty Sadiya. Ina bakina yana mai faɗar addu'o'in tsarin da na sani na sa kaina na fita. A tsakiyar falo muka yi kicibis da Salawatu wacce ta rame ta yi baƙi. Tana ganina na ga ta yi wani irin shock kamar ta juya sai kuma ta ɗan tsaya ta ci gaba da tafiyarta. Murmushi na tare da cewa sannu da zuwa kamar ba za ta amsa ba sai kuma na ji ta ce ya gida. Na amsa da faɗar alhamdulillah kawai na wuce abina. Da salama na shiga ɗakin da tana tsaye tana ƙoƙarin gyara zanin gadonta sai na ce mata ina wuni anty. Ta amsa min a dasashe kamar ba ta son amsawa na ce ya ƙarfin jikin. Ta ce ta ji sauƙi ta ci gaba da abin da take yi. Sai a lokacin na fahimci cewa fushi fa anty Sadiya ke yi da ni. Ina tafe ina tunanin ko meye dalili sai na tuna zancen Ramatu ko. To ai idan zancen Ramatu ce Ramatu dai tun farkon To ai idan zancen Ramatu ce Ramatu dai tun farkon guri na aka kawo ta ba ta dalilin ta na san ta ba. Son da na riƙe ta yanzu so dan na riƙe ta yanzu ba wani abin jin haushi ba ne. Inda ba da wani magana a ƙasa ba ne. Yana zaune a ofis sai tunanin yadda suka kwashe da mama yau yake.
Dan ya san sharrin Salawatu ne, ba kowa ya kai suka gurin mama ba sai ita. Zai koyi maganinta don ba zai lamunci mace ta haɗa shi da mahaifiyar shi ba, ko ‘'yan uwan shi. To wai ma har me nake wa Minatu da Salawatu ke ganin wai na fi kula ta? Ita Salawatu da ba a kwana 2 cif ba tare da ta yi requesting ɗin wani abu a wurin shi ba. Kuma ko ya ba ta babu godiya, sai dai ta karɓa ma tana ƙorafin ba za su ishe ta ba. Amma daga Minatu har Sadiya babu wacce ke roƙarsa kuɗi in dai ba shi ya ɗauka ya bata ba. Asali ma ita Sadiya ko ɗinki bata iya ta yi wa kanta ba sai dai idan shi ya ɗinko mata su. Kuma ba ta sawa don za ta iya wuni sanye da rigar bacci a jikinta har wani daren. Sai dai ya san abu guda shine ita Minatu zancenta duk bai wuce na 'yan gidansu ba. Zancen mutanen gida kuma ai nashi ne shi ma, don shi take gyarawa hanya. To wannan ne so ɗin da ake nufin ya fi gwada mata komai. Ya san cewa Salawatu ko da baya tare da Minatu ba za ta bar Sadiya ta wala ba a gidan, don ya riga da ya karanci halayenta ko. Ita a rayuwarta kwata-kwata kanta kawai ta sani, kuma in har son samu ne ta maida shi shanun tatsa. Salamar Malam Abdullahi ne ya katse mishi tunanin da yake yake shaida mai ga Hajiya Jummai Dubai ta zo. Ya ce a ce ta shigo. Ta shigo tana cewa, gaskiya ƙanina na ga ka rame fa. Ko dai sarakan nawa ne suka maka rowa ne? Ko dai surukan nawa ne suka maka rowa ne? Yaya ya yi murmushi kasancewar matar suna ɗan shiri da shi sosai don ita ce mai kawo musu kaya suna saye a ma'aikatarsu. Ita ma ba wai irin shashashin matan nan ba ne, tana da kamun kai sosai. Shi yasa ya ɗan saki jiki da ita har yake faɗa mata cewa yana da buƙatar ta haɗa mai kaya irin na lefe. Take tambayar ko aure zai yake ce mata a'a, ina da mata wacce na aura ban mata lefe ba. Sai yake ba ta ɗan labarin aurenmu. Matar ta ce gaskiya ya kamata a haɗa mu tunda ita Salawatu ta karɓi kuɗinta ne maimakon lefe. Yau ma da ta zo abin da wanda ya saba hulɗa da mutane kallo guda ta wa Yaya Abubakar ta gane yanayinsa na damuwa. Yaya murmushi ya ce, Hajiya ai ba sa bari a zauna lafiya. Ta yi dariya manya ta ce ai dama mai mata sai ya kai ga wannan stage ɗin. Ya ce Hajiya yau wannan fitina gobe waccan ciwo ni wal. Ya ce Hajiya yau wannan fitina gobe waccan ciwo. Ni wallahi abin har ya fara ƙwace min lissafi na. Sun ɗauki lokaci da ita tana ba shi shawara akan halin kowannenmu, sannan ta gabatar mai da kayan da ta siyo mai tare da faɗa mai kuɗaɗensu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.